A wani yunƙuri na bunƙasa harkokin noma da kiwo a jihar Taraba, gwamnatin jihar dai tare da tallafin bankin da ke raya tattalin arzikin yankin Afirka, wato African Development Bank, ta yi tuwa tare da wasu Turawan China don duba wuraren da za a bunƙasa harkokin noma da kiwo a jihar Taraban. A tawagan dai da ya haɗa da kwamishinan albarkatun noma na jihar Taraba, wato Farfesa Nicholas Nimasan Oliver, da sauran tawagar dai da suka ziyarci yankin Gembu, Karim Lamido, Wukari, ciki ma har da ƙaramar hukumar Lau, duk a jihar Taraban.
Ya ce masu, to yanzu ba ga munan ba, ba mu san lokacin da ya ce kai babu maganan ta ma bai taso ba, dole a yi gada. Gadan ba zai zama wani sophisticated gadan da za a zo ana tunanin a babban gada ne za a yi mai babu. Ya ce wannan is one of the most simplest thing.
Ko da aka ziyarci waɗannan wuraren kuwa, kamar yankin Gembu, amma yi alkawarin gina filin sauka da tashin jirage tare da samar da wutar lantarki da kuma batun janyo ruwa daga garin Ibbi zuwa garin Wukari. Alhaji Shu'aibu Bello shine shugaban Actec da ya bayyana matakin da ake kai a yanzu haka.
Model ɗinmu shine DBO, Design, Build and Operate. Zaga wanda muke muna so mu samu enough information ne wanda za mu designing project. The next shi ne ainihin yin aikin a kansa. The next shi ne ba za mu tafi ba, muna tare da ku har sai abin da ya zama operational. In fact, loan ne har sai an biya wannan loan.